Kamar yadda mutane suka ɗan samu labari jiya cewa wani ɗan al'amari ya faru, wannan masallacin na Masjidu Ali ibn Abi Talib masallaci ne na karantar da zaman lafiya. Muna fatar mutane su kwantar da hankalinsu, sa'annan duk abin da ya faru kuma su zauna lafiya. Ba ni son in zama dalili na samun matsalar wani. Ba ni son Allah ya tayar da ni gobe kiyama ina shari'a da wani an taɓa shi a kaina. In an zage ni, ka ƙyale wanda ya zage ni. Na cancanci a zage ni ɗin, domin an zagi waɗanda suka fi ni. An zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ma an yi nufin a cutar da ni, na cancanci a cutar da ni, domin an yi nufin cutar da waɗanda suka fi ni. An yi nufin cutar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ma kashe ni aka yi, ka kwantar da hankalinka, na cancanci a kashe ni, domin an kashe waɗanda suka fi ni. An kashe Umar ibn al-Khattab, Umar al-Faruq, alhali yana cikin sallar asuba. An kashe Ali bin Abi Talib, an kashe Usman bin Affan. Sannan daga cikin annabawa da yawa an kashe, annabawan Bani Isra'il. Da haka na cancanci a kashe ni. Sai dai duk wanda ya ce zai kashe ka, wauta ce kurum, domin Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da cewa ma kana li nafsi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
Allah maɗaukakin sarki yana cewa ma kana li nafsin an tamuta illa an yasha Allah.
إلا بإذن الله.
Illa bi iznillah ko?
نعم.
Ba zai yiwu ga wata rayuwa ta mutu ba face da izinin Allah. Duk abin da aka yi maka, in Allah bai ce ka mutu ba, ba za ka mutu ba. Manya-manyan malaman musulunci an bi su da sharri nau'i daban-daban, Allah yana kuɓutar da su. Ba wanda zai mutu face ajali ne ya zo.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Yanzu idan na tambaye ku na ce ina Annabi Adam, wace ansa za ku bani? Ina annabawan da suka biyo bayan shi kamar Annabi Nuhu? Ina Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, majidaɗin Allah?
الله أكبر.
Ina Annabi Musa wanda ya zance da Allah ba tare da tafinta ba?
Ina Annabi Isa wanda aka haifa ba tare da uba ba, Ruhullah? Ina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ya fi son shi bisa ga kowa, amma sai da mutuwa ta zo ta ɗauki annabi. Don haka babu wanda zai dawwama a duniya. Ba wanda zai dawwama a duniya. Kowa yana da lokaci wanda aka same shi, kuma idan lokacin ya yi, a kashe ka ne ko kada a kashe ka, a taɓe ka ko kada a taɓe ka, za ka karɓa kira. Wani zai shiga cikin gida ne kawai ya kwanta, ayin sai da safe, da safe a fito da gawa. Wani ma fira ake yi, ana zaune ana fira, sai a ɗan ji ya yi shu, ko da aka lalabawa Allah ya karɓi rai ne. Don haka da mai kashi na da ni da mai aiko shi duka za mu haɗu gaba Allah.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Dukkanin wani abu da kake gani bisa doron ƙasa mai ƙarewa ne. Ba wani abu wanda yake bisa doron ƙasa, ba wata halitta, ba wani abu face ya kasance mantuwa, abin mantawa, ya ƙare, ya zan ba shi.
ويبقى وجه
An manta ma da cewa an halicce shi. Allah kaɗai yake da iko, Allah kaɗai ne wanda mutuwa ba za ta ɗauka ba.
الله أكبر.
Domin ko shi ya halicci mutuwar, kuma shi yake ayyuka ta, tana ɗaukar mutane ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda suka shigo cikin duniya ɗaya bayan ɗaya. Wallahi duniyar na abin ban tsoro ce. Duniyar na abin ban tsoro ce, domin ba gidan zama ba ne. Wayanda na ambata irin su Annabi Ibrahim Khalilu Rahman, mu duba mu gani, yau ba su duniya. Yau Annabi Ibrahim ya shekara kusan 5,000 a cikin ƙasa. Ina Annabi Nuhu da ya shekara 950 yana wa'azi? Yau yana ina? Yau yana cikin ƙasa. Ibnul Islam Salmanul Khairi Al-Farisi, wanda Allah ya raya har ya shekara 350 duniya cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zamo daga cikin sahaba Annabi, kuma kowa na son shi, kowa na cewa Salmanu minna, Salmanu minna. Annabi ya ce ku saurara, ya ce Salmanu min ahalil baiti. A wani guri Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna tana can tana shauƙin mutum uku su mutu su shigo cikinta. Daga cikinsu ya lissafa har da Salmanu. Annabi ya wuce ya bar Salmanu. Tun kakannin Annabi Salmanu na raye, tun kakannin kakannin Annabi, kuma Annabi ya bar Salmanu. Ran da Salmanu ya cika shekara 350, kamar yadda Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani ya zo da shi a littafin Fathul Bari, Sai da aka wanke bishi sabuwar amarya. Amma yau ina Salmanu? Sai ga Salmanu kwanci bisa gadon mutuwa. Kuka yake ta yi, kuka yake ta yi, kuka yake ta yi. Mutane suka ce, ya Salmanu, ka dubi irin darajar ka, annabi ya ce Salmanu minna ahlul baiti, Salmanu minna ahlul baiti. Annabi ya faɗan maka kaza, annabi ya faɗan maka kaza. Wanda irin raki za ka yi ga mutuwa? Ya ce wallahi ba raki ba ne. Ya ce alƙawali muka ɗaukar ma annabi. Ya ce za mu bar duniya da dukiya wadda bata wuce ɗan abin da matafiyi yake guzuri ba. Ya ce yanzu ku duba, gani ina da wannan bokitin ko kuma kwanon ko baho, sannan gani da buta, sannan gani da wani kwano na cin abinci, sannan gani da filet. Wayanda aka yi musu kima duka ba su wuce dirhami 27 ba. Ya ce wannan bahon idan na je wajen Allah ya zan yi ma Allah bayani shi? Na bar wannan bahon wanda ake ɗiban ruwa a shiga banɗaki a yi wanka. Wannan butar ya zai yi ma Allah bayaninta? Wannan kwanon da ake cin abinci ya zan yi ma Allah bayani shi? Sannan wannan filet ɗin kuma ya zan yi ma Allah bayani shi? Ya ce ku bar ni in yi kuka, domin ku na yi abin da ya cancanci a yi kuka. Amma ga munan yau sai gasa muke yi ko? Gasa tara dukiya. Wanda ya bar wannan irin dukiyar ta Salmanu a cikinmu shine matsiyacin matsiyata ko? Ko matsiyacin matsiyata yana barin sama ga abin da Salmanu ya bari. La haula wala quwwata illa billah. To amma 'yan uwa musulmi, yau shedan ya ruɗe mu, mun ɗauki duniya mun sa ta gaba. Babu abin da muke ƙoƙari face gina duniyar. Wanda ya fi kowa dukiya shine ya fi kowa girma ko? Wanda ya fi kowa dukiya shi ya fi kowa girma. Wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imamul Baihaqi ya zo da shi a cikin littafin Ash-Shu'abul Iman, ya zo da shi daga wani sahabi, sai aka yi ibhamu sahaba. Malaman hadisi suka ce ibhamu sahaba la tadurrukum li'anna sahabata udulun inda ahli sunnati wal jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dibi sahabbai shi ya ce mallan yansal kabara, wanda duk bai manta da kabari ba, ya zan kullun yana tunawa da cewa fa zai shiga cikin kabari. Idan ya shiga cikin kabari fa matambaya za su yi mishi tambaya. Malaka ne aswada ne azraqan.
Mala'ikun nan za su zo su yi mishi tambaya, ga su baƙaƙe kuma sannan ga su da jajayen ido, sannan ga su da ban tsoro. Za su shigo ƙabarin shi su yi mishi tambaya. Za a mayar mishi da ran shi, alhalin mutanen da suka turbuɗe shi ma ba su fita makabarta ba, yana jin takikin takalmansu suna fita. Su zaunar da shi su tambaye shi: ma rabbuka wa ma dinuka wa ma sha'anu hadha allazi bu'isa fikum? Idan duniya ya nema, duniya ta ɗauki hankali ne, yana can wajen tara gidaje, yana wajen tara motoci, yana wajen tara jin daɗi da sauransu, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake tabbatar muna a cikin Alƙur'ani game da waɗanda suka manta da rayuwar lahira suka ɗauki rayuwar duniya. Alaramma, kana ba mu aya. Fa amma man tagha.
وأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Wallahi Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu labari, kuma wannan labarin gaskiya ne domin Allah bai ƙarya. Yace duk wanda ya fifitar da rayuwar duniya, ya ɗauke ta ita ce kan gaba, ya kawar da kai game da lahira, to fa innal jahima hiyal ma'awa. Wutar jahim ita ce makoma zuwa gare shi. Ana wa'azi kullum dare da rana, malamai suna ta karatu, amma ya ɗauka kawai daga duniya sai Kaduna ko? Don shi na Allah Maɗaukakin Sarki ke ci ma Annabi Muhammad: fa zakkir in nafa'ati zikra.
فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fa zakkir, ka je kai ta wa'azi ya kai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In nafa'ati zikra, idan wa'azi yana da amfani. Ka je kai ta yi duk inda wa'azi yake da amfani, ka je kai wa'azi. Inda duk taron jama'a yake, ka je kai musu wa'azi. Wani guri Annabi ya je a jefe shi ko? Wani wuri Annabi ya je a zage shi. Wani wuri Annabi ya je a aibanta shi. Ya je Ɗa'ifa, sun tara yara samari da duwar watsu aka ta jifa Annabi ko? Har ƙafafuwan shi suka yi jini. Allah ya hasala ya aiko mala'ikin duwar watsu da mala'ika Jibrilu, ga su cikin giragizai. Annabi ya ce na ɗaga kaina, mala'ika Jibril ya ce, ya Muhammad, Allah ya ga abin da mutanen Ɗa'ifa suka yi maka, ya gani, kuma Allah ya yi fushi, don haka ya aiko ni tare da mala'ikin duwar watsu. Hori wannan mala'ikin ya sa a aikata duk abin da kake so a aikata musu, a ɗauki duwatsu a kife kansu. Gashi Annabi tunane ka idan ya koma Makka cutarwar za ta ƙaru. An ji ya je Ɗa'ifa an koro shi. Mala'ikin duwar watsu shi ma ya gabatar da kanshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, ina fatar a yi musu uzuri, ba su san ni manzon Allah ba ne. Ba mamaki nan gaba cikin tsatsansu a samu waɗanda za su bauta ma Allah.
Duk da mala'ika Jibril sai da ya mamaki abin da annabi ya aikata, ya ce da ƙasa da ƙallazi san maka ra'ufur rahima.
الله أكبر.
Wallahi Allah da ya sanya maka da suna ra'ufur rahimun ya yi gaskiya. Laqad ja'akum rasulun.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Laqad ja'akum rasulun, Allah ya ce tabbas qad bi kulli tahqiqun.
نعم.
Ja'akum rasulun, wani manzo mai daraja ya zo muku, wanda ya fi kowa daraja a duniya, ya fi kowa daraja a sama.
أنفسكم.
Min anfusikum, daga cikinku. A wata kira'a min anfasikum, daga cikin mafifitanku.
الله أكبر. عزيز عليهم.
Azizun alaihi ma anittum, abin da duk yake wahala ku, wanda kuke jin wahalar shi, shi ma annabi yana jin wahala ga wannan abin. Annabi baya son abin da ke wahalar ku, annabi baya son ya ga abin da yake cutar da ku. Duk abin da zai zama muku wani nauyi, annabi baya so.
حريص عليكم.
Don shi na Allah maɗauki sarki yake ke cewa Taha ma
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى.
A koma fala'allaka baqi'un.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Wallahi annabi yana wa'azi ba a fahimta ma annabi kuka yake yi. Lokacin da wasu daga cikin mu in suna wa'azi ba a fahimta, daɗi suke ji ko su kawo rikici a ta rikici, suna jin daɗi. To shi annabi ma kuka yake yi. Allah ya ce fala'allaka baqi'un nafsaka, la'alla zaka halakar da kanka ala atharihim, akan biyar dugadugansu. Duk inda suka shiga sai ka shiga kayan musu wa'azi, kuma su ƙi karɓar wa'azin, to ka kusa ka halakar da kanka da baƙin ciki. Illam yu'minu bi hadzal hadisi asaf. La hawla wala quwwata illa billah. Annabi ya ce to a cikin wannan hadisin fadala zinatar duniya wa athara ma baqiya ala ma yafna. Kun san ya ce mallam yansal qabra ko?
Na'am.
Wanda ya zan bai mance kabari, kullun cikin tunanin kabari yake, yana ganin yadda mutum ke komawa cikin kabari. Duk yadda ka kai ga bauta Allah, kabari sai ya matse ka, sai a wazar hagu ta game da ta dama sannan ya sake ka. Duk da Sa'ad ibn Mu'adhin wanda ya mutu, kamar yadda hadisi yake cikin Sahihul Bukhari daga Jabir bin Abdullahi, da aka ɗauki gawar shi ma ji aka yi babu nauyi ko? Manzo Allah ya ce wata runduna ce ta mala'iku Allah ya aiko suka ɗauki gawar, ba mutane suke ɗauke da gawar ba. Da mutane za su janye haka, mala'iku ne waɗanda ba su taɓa taka doron ƙasa ba. Sannan lokacin da ya mutu, annabi ya fito da sauri, mutane suka ga annabi cikin tashin hankali. Ya Rasulullahi, me ke faruwa? Yake ihtazza arshin rahmani li mauti Sa'ad.
Allahu akbar.
Al'arshin Allah mai rahama ya girgiza saboda mutuwar Sa'adu. Ni girma al'arshi.
Allahu akbar.
Ɗauki sama ta farko ka sa ta cikin ta biyu kamar an jefa zobe cikin daji. Ta biyu cikin ta uku kamar zobe cikin daji. Ta uku cikin ta huɗu, har aka yi ta shida, har aka yi ta bakwai. Ta bakwai ka ɗauke ta ka jefa ta cikin kursiyi kamar an jefa zobe cikin daji. Kursiyin Ubangiji, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, ko?
Na'am.
Kursiyin Ubangiji wanda ya game ko ina, shi kuma ka ɗauke shi ka jefa ya cikin al'arshi, zai koma kamar an jefa zobe cikin daji. Amma kuma sai da al'arshi Allah ya girgiza saboda mutuwar Sa'adu. Amma kuma annabi ya ce ƙasa na can ta maci Sa'adu. Ya ce wallahi in akwai wanda zai kuɓuta, ya ce lakana Sa'ad. Ya ce wa taraka fadala zinatar duniya, sannan ya bar sauran abubuwa na ƙawar duniya ya ba su baya, ya zan bai damu da ƙawar duniya ba, kullum lahira ita ce gaban shi. Wa asara ma baqiya ala ma yafna.
Na'am.
Ya zan ya fifitar da abin da ke wanzuwa bisa ga abin da ke ƙarewa. Rayuwar duniya ko shekara 1000 kai, ƙarewa za ta yi.
Ƙwarai.
Wal akhiratu khairun Wa abqa.
wa abqa.
Rayuwar duniya za ta ƙare, rayuwar lahira ita ce mafi alkhairi, ita ce mafi wanzuwa, wadda ba ta da iyaka.
Na'am.
To ya zan mutum ya zaɓi rayuwa ta lahira, dukiyar shi ya ɗauka ya kai ma marayu, dukiyar shi ya ɗauka ya kai ma gajiyayyu, dukiyar shi ya ɗauka ya kai ma 'yan gudun hijira, dukiyar shi ya ɗauka ya kai masallatai domin a yi aiki fi sabilillahi, dukiyar shi ya ɗauka ya kai ma mabukata, ga maƙwabtan shi nan duka ya ɗauka ya ba su. Bai damu da duniya ba, ya fifitar da lahira bisa ga duniya.
Na'am.
Walam ya'ud gadan min ayyamihi, sa'an nan bai lissafa gobe cikin kwanakin shi ba. Dibin ya kai mutuwa ma yau za ta zo ta ɗauke shi. Wa adda nafsahu min ahli al-qubur, kuma ya lissafa kanshi ma daga cikin ma'abuta kaburbura. In ya je makabarta sai ya ce yanzu wannan wurin inda za a sake kai wani, yanzu ni ne za a kai wannan wurin. Kuma yana yawaita ziyartar makabarta. Ya ce to wannan shine mutumin Allah, wannan shine wanda an musulmi na ƙwarai. Wanda ya kasa wannan sifar yana karɓa sunan musulunci ne kuro, amma wallahi ba musulmin kirki ba ne. Kuma gobe lahira zai gamu da abin da bai tunani, zai gamu da abin da bai tunani gobe lahira. Allah Maɗaukakin sarki zai gwada mishi kuskuren shi, zai gwada mishi duniya ba komai ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kwanaki sun kusa, a hazan nasi duniya luka ibnu luka'in, ya ce wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, ya fi kowa manyan gidaje da motoci masu kyau, ya fi kowa dukiya, ya fi kowa mulki, ya fi kowa sarauta, ya fi kowa ƙasaita, ya ce shi ne wulaƙantacce wanda ya garaji wulaƙanci. Mutanen Allah fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi zuciyar malamai za ta riƙe narkewa cikin zukatansu kamar yadda gishiri yake narkewa cikin ruwa, saboda abin da suke gani na mugun abu wanda ba su iya canzawa. Miyagun abubuwan da ake aikatawa a duniya yau, a bisa doron wannan ƙasar ta Allah ake zina, ga mata nan tsirara ko ina.
Tun kana ji a ƙasashen Turai, yau gashi har a cikin garinku, ga mata nan tsirara, ga manya-manyan otel na ana ta ginawa, ko musulmi suke da wayannan otel ɗin. Me ake yi cikin wayannan hotel ɗin? Mata ake kawowa ana zina. Abin ya wuce mata, ya kai ma har maza, namiji da ɗan uwan shi namiji, mace da ‘yar uwarta mace, la haula wala quwwata illa billah. Sannan babu wani nau'in giya wanda ba a sha, a yi kisan kai, a kashe na Allah, wanda zika cewa ƙala Allahu ƙala rasuluhu, kullum shi ake target, kullum shi ne target na a kashe shi, domin ya bar faɗa muna abubuwan nan da Allah yake faɗi, ya bar faɗa muna abubuwan nan da manzon Allah yake faɗi, domin ya bar faɗin sunan su as-Siddiqul Akbar, su Umar al-Faruq, su Usman bin Affan, su Ali bin Abi Talib, ya bar faɗin sunan irin wayannan manyan mutanen, a bar jinsu gaba ɗai, a koma kawai daga duniya sai sharholiya. Don haka duniya za ta cika da ɓarna. Annabi ya ce duniya za ta cika da ɓarna ko'ina, har sai ya kai ga cewa suna Allah ma ya ɓata. Za a shigo garin musulmi, garin musulunci, a ce Allahu, mutane su yi tsaye suna kallo, ba su san me ake nufi ba. Sai wani dattijo ya tashi ya ce shi ya taɓa jin wannan kalman can ga kakanni ne, saboda yadda duniya ta lalace. Mutum ya manta da cewa fa zai haɗu da abin da bai tunani, zai haɗu da mutuwa, zai haɗu da kabari, zai haɗu da yinin kiyama, zai haɗu da siraɗi, zai haɗu da wutar jahannama. Duka cikin wayannan ba mai sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da mutuwa ta zo mishi, gocin shi na ɓarewa da zufa, yana la ilaha illallah, inna lil mauti la sakarat. Yana cewa la ilaha illallah, wallahi mutuwa ɗaci gare ta. Yana Allahumma a inni ala sakaratil maut, ya Allah ka taimake ni akan ɗacin mutuwa. Yana haka Ummul mu'minin tace sai ta ga daga kanshi ya ce Allahumma fir rafiqil a'la, Allahumma fir rafiqil a'la, Allahumma fir rafiqil a'la. Tace sai kawai ta ga hannun shi sun kwanta, rayuwar shi ta fita. Yana faɗin ya Allah, na zaɓi ka ɗauki raina a kai ni cikin jama'a maɗaukakiya, in rabu da wannan duniyar wadda ba ta kai darajar fiffiken sauro ba, in rabu da wannan duniyar wadda ba ta kai darajar ɗan akuya matacce ba, in rabu da wannan duniyar inda kafiri yake cikin jin daɗi, musulmi yake cikin wahala. Wata rana manzo Allah na kwance a cikin wani ɗaki gidan shi, kamar ɗakin tantabarin ne, kamar kejin tantabarin ne, ɗaki haka yake. Ya aza wundi, sai ya miƙe, sai Umar Alfaruk ya yi sallama, manzo Allah ya tashi. Umar ya shigo ya ga layin wannan wundin ga kwiɓin annabi, ya gan shi nan ga gefen annabi.
Sai ya fashe da kuka, ya ce, ya Rasulullah, ga su Kaisar can, sarakunan kafirai, su Kisira, suna cikin zinari da azurfa, suna cikin jin daɗi, suna cikin mulki, amma kai ga ka Allah ya fi son ka bisa kowa, amma kuma ga ka cikin irin wannan wuri. Nan take Umar ya fashe da kuka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ya Umar, kai haƙuri, ka ban musu duniya ta kasance tasu, mu kuma ta mu tana can lahira. Ka ban musu duniya, mu kuma namu sakamako yana can lahira. Wallahi babu abin da ya dacin mutuwa. Da za a sa ka cikin ruwan mai a soya ka shekara 600 baka mutu ba, wallahi bai kai dacin mutuwa ba. Mala'ikun mutuwa za su zo da baƙar shiga, iya ganinka su kake gani. Za su zo da babbaƙun tufafi da baƙar shiga, ga su da muni. Za su fisgiran kafiri da ƙarfi, za su fisgiran wanda yake ya bar Allah da ƙarfi. Akwai wanda wasu daga cikin samarin Bani Isra'il suka yi addu'a aka tayar bayan ran da ya cika shekara 100 da mutuwa, kamar yadda yake cikin Silsilatul Ahadith Sahiha. Yana miƙewa ya ce, don me kuka yi haka? Gashi yana kakkabar ƙasa, suna ganin alama ta cewa wannan wani bawa ne, waliyi ne daga cikin waliyan Allah. Ya ce, don me kuka yi haka? Ya ce, wallahi yau na cika shekara 100 a cikin kabari, amma jini ke kamar yau aka ɗauki raina. Kuma wallahi kowannen musu ya ɗanɗaɗi wannan mutuwar. Wasu mun yi azumin bara da su, bana ba da su muke tafsiri ba. Wasu jiya an kai azumi da su, yanzu suna can cikin kabarbaransu. Ba mu sani ba mu ma da mu ake ƙara azumin ko ba da mu ake ƙarewa ba. Allah ɗai ya san wanda zai ƙara azumi. Sannan ga zaman kabari, zaman barzakhu. Irin matsar da kabari ke ma mutum, da irin tambayar da mala'iku ke ma mutum a cikin kabari, da irin bala'o'an da suke cikin kabari. Annabi ya ce maciji ne za a sa ya naɗa wuya ne, maciji mai sanko, yana da wasu ɗigagga biyu na mugunta, na dafi a cikin idanuwan shi. Da ce wannan macijin zai riƙa saren shi yana ana kanzuka wa ana maluka, ni ne dukiyarka kuma ni ne taskarka wadda ka tara a duniya. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Haka mutum zai zauna, wani zai shekara 100,000 cikin kabari, wani 50,000 gare. Yau ga annabi na da shekara 1400 a cikin kabari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga sahabbai na kukan shiga kabari. Abubakar As-Siddiq akbar kuka yake yi, yana faɗin ya kai cona ina ma a ce na kasance wani ragga Ko kuma na kasance wani tsumma ko wani kare can wanda aka watsar da shi ka hanya. Abubakar fa a Siddiqul Akbar, saniyas naini iz huma fil gar iz yaqul li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Wanda manzo Allah iske yana kuka, wanda manzo Allah ya ga yana kuka, manzo Allah ya zo yana rarrashin shi, yana faɗin kai shiru ya kai Ababakarin, law kuntu muttaqizan min dunillahi khalilan lattakastu Ababakarin khalila. Da zan riƙi maji daɗi koma bayan Allah, ya ce wallahi da na riƙi Abubakar maji daɗi. Ya ce walakin sahibukum Khalilullah, ya ce sai dai ni Khalilullah ne. Ya ce suddu kullu khawkhatin fil masjidi illa khawkhata Abi Bakr. Ya ce a rufe ƙofar kowa cikin masallaci ban da ƙofa Abubakar. Lallashin Abubakar ne yake yi fa. Amma da mutuwa ta zo mishi kuka yake yi, ya ce ma Aisha a je a ɗauki likafanin shi. Ta ce a je a so sabon kyalle mai kyau. Ya ce a'a. Ya ce mu ba mu buƙata da shi. Ya ce je wannan raggan nawa ki je a wanke shi, shi za a yi min likafani da shi. Wallahi da wannan ragga aka wanke da shi aka yi likafanin Abubakar As-Siddiqul Akbar. Haka sahabban suka kare, duk wanda mutuwa ta zo ma kuka yake yi. Usmanu bin Affan duk ya wuce ga kabari sai ya kuka. Aka ce ga shi ana ambaton mutuwa ba kai kuka ba, amma da ka wuce ga kabari sai ka ya ce ai innahu awwalu manazilil akhirah, ya ce shine farkon masaukai na lahira. Wani kabari ne zai kasance wuta, garwa shine yake ci, wuta ce take ci, wanda za a ɗauki garwashi ɗaya a aza shi a bisa doron ƙasa nan mutane inda muke gani, wallahi da mutane ga baki ɗaya sun mutu, da duk halittun Allah sun mutu. Annabi ya ce da ɗan wuta zai leƙo cikin masallaci inda yake akwai mutum 100,000, ya ce ya leƙo ya yi shaiɗa cikin masallaci, ya shaiɗa kawai shaiɗa ɗaya, ya ce wallahi lahtara ku, ya ce da duk sun ƙone ga baki ɗayansu. Saboda ko ina jikin shi wuta ne, jinin shi ya koma wuta, zuciyar shi ta koma wuta kama ƙarfe a makera, tana halba wuta ko'ina. Kuma wuta ba irin wannan ta duniya ba, wuta wadda za a ɗauki rana ma a naɗa rana a jefa a ƙone cikin wutar. Wutar wadda saboda sababinta, saboda bala'inta, kuka take yi. Ɓangaren tana kai ƙara ɓangare zuwa ga Allah, tana ya rabbi a kala ba'adi ba'azan, ya Allah ɓangare na yana ƙone ɓangare. Ita kanta in ta gaba a sa mutane ba, ƙuna ɓangaren ta take yi. Wuta wadda take ƙunar wuta. Haka za a ci gaba da rayuwa. Kwatsam mutane na kwance cikin kaburbura sai su ji busa. Fa'iza nufika fi
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'iza nufika fi suri, idan aka yi busa a cikin ƙafo, Wani ƙafo? Wani ƙafo ne yake ga hannun wani mala'iki, wanda da ya busa wannan ƙafon, duk wanda yake bisa ƙasa zai mutu. Busa uku zai yi. Tuna ana magana ne akan busa ta ƙarshe, wadda idan ya yi ta dukkanin halittu za su tashi. Zai yi busa ɗaya. Annabi ya ce, ya za a yi in ji daɗin duniya? Ya za a yi in ci abinci mai daɗi? Ya za a yi in sha abu mai daɗi, alhalin mala'ikin da zai busa ƙafo yana nan ya aza ƙafo ga bakin shi, ya karkata kan shi, yana jira a bashi izini, saboda kiyama ta kusa. Allah madaukakin sarki yake cewa iktaraba linnasi hisabuhum.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Allah madaukakin sarki ya ce iktaraba linnasi hisabuhum, hisabin mutane ya kusanto su, mutuwa ta kusa ta zo, kuma kiyama ta kusa ta tsayu, amma wahum fi gaflatin muridun, suna cikin rafkana, suna masu bare baya, biɗar duniya kawai ta sha musu kai. Su ne ina ne za su samu better life, ina ne za su samu kuɗi, sun manta da Allah. Ya ɗauke kuɗin marar lafiya, ya ɗauke kuɗin ƙauyawa, ya ɗauke kuɗin marayu, ya cinye kuɗin wa, ya cinye kuɗin wa, kuɗin kowa suka zo cinyewa yake yi. To bayan duk wannan ɗacin na mutuwa, an yi busa a cikin ƙafo na hatan wahida, busa wadda take ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce me?
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Aka ɗauki ƙasa da duwar watsu, ka nemi girman manya-manyan duwar watsun da ake da su. Akwai Mountain Kilimanjaro a nan Afirka ko? Wanda ya fi kowane dutse tsawo. In ka ɗaga kai domin ka ga ƙarshen shi, sai hularka ta faɗi. Sannan akwai Mountain Everest, akwai Mountain Fuji, ga manya-manyan duwatsu na duniya nan duka za a ɗauke su a niƙe su dukkatan wahida, niƙewa ɗaya. Ƙasa ta koma kamar fulawa, sannan ta miƙe. Annabi ya ce za a tayar da mutane bi ƙa'in ƙarƙarin, wani fili ne wanda yake miƙaƙƙe. Idan aka tayar da mutane cikin wannan filin miƙaƙƙe, kuma sama ruwa za ta kama, za a fara ruwa daga sama, sai dai waɗanne irin ruwa? Ruwan wuta. Sannan ƙasa ita kuma za ta kama ci da wuta. Mutane su tsayi tsayuwar lokacin da Allah yake so, wuta tana feso musu daga sama, sannan ga kuma wuta daga ƙasa tana fitowa. Ga mutane tsatse, wuta daga sama kuma ga wuta daga ƙasa. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Ga shi ne guda na lahira haka yake kamar shekara 50,000 na duniya. Don haka ba mu san shekara nawa za a yi ana ruwan sama ba, amma ruwan wuta, wuta ko ba irin wannan ta duniya ba, wuta wadda duk da rana da a 20 million degree Celsius, duk da rana za a jefa cikin irin wannan wutar, ita ce ake fesowa. Sannan ga wuta na fitowa cikin ƙasa, ƙasa tana ɓuɓɓugowa da wuta, sama kuma tana zubowa da wuta. Mutane ga su suna ta gudu, kowa ya yake ce li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni.
Kowanne mutum cikinsu yana cikin tashin hankali. Allah maɗaukakin sarki ya ce idan haka ta faru, fa yawma izin.
فيومئذ وقعت الواقعة.
Ya ce wallahi a wannan yinin mai aukuwa ta auku. A wannan yinin mai aukuwa ta auku. Domin ko mutane za su ga abin da ake musu wa'adi. Abin da ake faɗa maka, ka kana nan kana ta biɗar duniya, yau ka kai shekara ma 60 amma baka daina neman duniya ba, yau shekara ka 70, shekara 80, shekara 90 ma ko? Za ka gansu su ne sun fi kowa shiga gaba-gaba wajen neman duniyar. Gata ta ɗauki na cikin ciki, ta ɗauki jariri, ta ɗauki ɗan yaro ƙarami, ta ɗauki yayayye, ta ɗauki wanda ya fara tasawa, ta ɗauki matashi, ta ɗauki ango wanda ya aure yau, kuma ta ɗauki wanda ya fara tsufa, ta ɗauki tsoho, babu nau'in wanda bata ɗauka ba, kuma ba ta da notice. Idan lokacinta ya zo ba a jinkirta shi. Inna ajalallahi idza jaa.
إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce inna ajalallahi idza jaa, lalle ajalin Allah wanda ya ɗiban rayuwa idan ya zo la yu'akhkharu, ba a jinkirta shi. Law kuntum ta'lamun, ina ma a ce kun san da haka. Da ajalin ya zo da an ɗauki ranka, bayan an ɗauki rayuwar ka tashi kuma ga wuta tana fita cikin ƙasa, ga wuta kuma tana fesuwa daga sama. Kana cikin irin wannan yanayin, kana cikin irin wannan tashin hankalin, ka dibi sama ka ga ta yi jajir kamar fata akuya. Fitintinu ɗaya ke ƙaruwa, fitintinu ɗaya ke ƙaruwa. Don haka za ka buɗe baki ma kai da kanka ka ce man ba a sana min marƙadina.
قالوا من بعثنا من مرقدنا هذا، هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Wallahi kai da kanka duk azabar da ka jiya a cikin kabari wadda kake jin babu abin da ya raɗaɗinta, to saboda bala'in abin da ka gani a kiyama za ka ce man ba asana min marƙadina haza, wa ya tayar da mu daga wannan makwanciyar tamu? Muna kwance a hotel, wa ya tayar da mu? Sai mai bada amsa ya bada amsa ya ce haza ma wa adar rahmanu, wannan shine alƙawalin da Allah ya yi, wasu da mursalun, ko manzanni sun faɗi gaskiya. Wance akwai ranar ƙin dillanci tana nan tafi, akwai ranar ƙin dillanci tana nan tafi. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin rashin lafiyar shi ta ajali, sai kira Fadlu ɗan Abbas ya ce ka riƙa ni mu je masallaci. Ya ce ka sa kafaɗa ta, ka riƙe kafaɗa ta haka, ka riƙa ni. Ya riƙa annabi suka je masallaci, annabi ya taka mimbari, aka yi shela, mutane suka taru. Annabi ya ce ya ku jama'an musulmi, akwai wanda ni zalunta ya zo ya rama, domin kada in je wurin Allah na zalunci wani. Kowa ya shu. Ya ce akwai mai bi na bashi wanda Allah ya tambaye ni ban da amsar da zan bayar. Annabi Muhammad fa ya ce akwai wanda na daka ban sani ba ko na sani ya zo ya rama, ko akwai wanda na shan mata Ko akwai wanda na faɗi wata magana ya ji ciyonta, to ga ni ya zo ya faɗi magana ni ma in ji ciyonta. Ya ce na tsoron in te wajen Allah, Allah ya tambaye ni waɗannan in kasa ba shi ansa. Wa yake faɗa haka? Annabi Muhammad, wanda ya je saman sama ta bakwai ya yi magana da Allah ba tare da tafinta ba, inda mala'ika Jibril bai isa ya kai ba. Mala'ika Jibril ya faɗi kamar tsumma an wurgar da shi. Ya yi magana da Allah ba tare da tafinta ba, wanda Allah ya fi son shi bisa ga dukkanin ahalul ardi wa samawat. Shi ne yake faɗin wannan maganar. Yana faɗin kuma akwai wani wanda yake da wani haƙƙi wurina ya zo ya karɓa. Lokaci azahar ya aka yi sallah azahar, annabi ya sake taka mimbari ya sake maimaitawa. Sai wani mutum ya miƙe ya ce, ya Rasulallah, ina bin ka dirhami 3. Ina bin ka dirhami 3 ya Rasulallah. Manzo Allah ya ce, ya aka ka bi ni dirhami 3? Ya ce wata ranar wani mabukaci ya zo matalauci. Ya ce yana cikin talauci yana neman taimako, baka da abin bashi, sai kai waiwayo ne ka ce ko akwai wani abu, sai na baka dirhami 3 ka bashi. Annabi ya ce ya fadalu, ya ce ku bashi dirhami ne 3 kada Allah ya tambaye ni. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Ana nuna mini lokaci. Gashi mun ɗauka karatun. Wallahi za mu ji wannan hadisin, za mu ji abin da ke ciki, kuma za mu ji abin da ke ciki yinin kiyama. Ɗan Adam zai san da cewa ya shiga uku. Wallahi za mu san mun shiga uku. Abin da muka tara na duniya bai amfana mana komai. Mutuwa za mu yi mu bashi, ko mutuwan nan tana iya ziyartar mu kowane lokaci. Muna bisa mulki, muna da dukiya, muna bisa sarauta, muna ƙanana, muna manya, muna tsofaffi kowane lokaci, har na cikin ciki ma sai ta zo mishi. Kuma duk wanda ya tafi da haƙƙin wani a gurin Allah, wallahi Allah sai ya amshi wannan haƙƙin. Annabi ya san fa man ya amal misqala zarratan khairan yara. Ya san wa man ya amal misqala zarratin sharran yara. Ya san da wannan. Don shi ne yake bidar al'umma ya gama da su lafiya. In yana da haƙƙin wani ya biya tun nan duniya, gada a je yinin da babu wata dukiya wadda mutum ya mallaka wadda zai iya biya. Annabi fa, la haula wala quwwata illa billah. Insha Allah ta'ala yau nan za mu dakata da karatu, sai gobe za mu ci gaba da wannan bayanin.